Alhaji Muhammadu, wanda aka fi sani da Ɗan Anace, shahararren mawaƙin da ya shahara a zamaninsa. An haifi Ɗan Anace ne a jihar Sokoto, ƙaramar hukumar Inda Raɓa a garin 'Yar Tsakuwa. Ɗan Anace ya samu sunansa ne Ɗan Anace a wajen babansa, wato Anace, haka kuma ya gaji waƙa ne a wajen baban nan nasa. Ya fara waƙa tun yana ƙarami, inda ya shahara akan waƙar dambe, amma banda waƙar dambe yakan yi waƙar noma, inda ya yi wata waƙa wadda ta yi fice na Garba na Goɗi.
Idan mai irin geron ku na bara
mai gida gona.
Garba na godi.
Ba ne irin geron ku na bara mai gida gona.
Amma duk inda ka ji an ce Ɗan Anace, sai ka ji an ce Shago, domin irin yadda yake wasa shi, yake yi masa kirari idan suka fita filin daga. Shago shahararren ɗan dambe ne wanda ba a taɓa bige shi ba, in ji Ɗan Anace. Ya ce yana yi wa Shago waƙa ne ba don abin da yake bashi ba, sai don jarumtarsa, domin bai taɓa bashi kunya ba a filin daga. A cikin waƙoƙinsa akwai kambamar zulaƙe sosai yayin da yake yi wa kirari wa Shago. Har ana ganin kamar akwai saɓo ma a ciki, inda yake cewa:
Inda
Da wana kiri ya ji kwal da ya ji ya gaba a gaida duna.
Amma daga baya sarki ya hana Shago yin dambe, sai Ɗan Anace ya koma yi wa Ado Ɗan Kware da kuma Ɗan Dunawa waƙa.